A maza, shin ko kun san cewa shinshina underwear ɗin matanku, underwear ya'ani wando yar ciki na matanku, yana iya taimakawa wurin ƙara lafiya da nisan kwana wurin maza? Abin da yasa na ce ƙara lafiya da nisan kwana, ba wai ƙara maka nisan, ƙara shekaru a kan shekarun da Allah ya halicce ka za ka yi ba, a'a. So lafiya shine abin da ake buƙata. Wato wannan lafiyan shine zai iya sa har ka yi shekarun da Allah ya yanka maka a cikin rayuwanka. To amfanin da yake da shi, an yi ittifaq cewa maza kuna fama da stress na rayuwa, system ɗin jikinku yana yawan yin aiki, za ku iya samun cardiovascular issue, za ku iya samun cortisol level ɗinku ya yi high, za ku iya samun risk na heart problem, za ku iya samun stress na ƙwaƙwalwa, yana iya sa ku stress, ku samu ku zama mentally you guys are not suitable, you are not okay. So when is on alert, jikinku is always on alert. Wani ko bacci yake yana tunani, baya samun isasshen bacci. System ɗinku yana always on working stage, kuna yawan, jikinku yana yawan aiki. Saboda haka wani baya samun bacci isasshe, psychologically you are not okay, you are not feeling you are okay. So akwai cortisol level yana karuwa a jikinku. Wani a undies ɗin mace, wannan ƙanshin da yake fito a undies ɗin mace, ba a ci a shinshina undies ɗin mace wanda ba ta da tsafta ko tana da infection ko kuma wayewa. Akwai wani irin ƙanshi wanda Allah ya yi ma shi halittan al'auran mace. Wannan ƙanshin idan ya shafi wandon mace yana ba da wani ƙanshi, wani natural ƙanshi ne na gurin. To wannan ƙanshin da yake badawa wani sai sa ake so ko da yaushe ya zama cewa kana iya shinshina gaban mace, saboda lafiya ne yake ƙara namiji sosai a tare da lafiyan jikin shi. So idan ba za ka iya wannan ba, za ka iya ɗaukan undies ɗinta ka sa a hancin ka shinshina. Wannan inhaling ɗin da za ka yi yana awaken wa'yansu a sinadarai da zan lissafo. Kamar kana shaƙa, zai da brain ɗinka zai responding cewa ka shaƙi wani sinadari wanda zai amfani a jikinka, and it will awake all the system na jikinka, and then zai stimulating ɗin olfactory system ɗinka. Olfactory system ɗinka, idan ya stimulating ɗin olfactory system ɗinka, then zai tafi ya je direct to the lymph system ɗinka. And then idan ya je lymph system ɗinka, shine zai je releasing ɗin serotonin hormones, wanda shi wannan happiness hormones ne. Shi hormones ne wanda yana sa farin ciki, yana sa ka ji kwakwalwanka cewa ka wadatu da jin daɗi. And then wannan jin daɗin da zaka ji, wannan hormones ɗin da zai releasing maka, shine zai zo ya sa heart rate ɗinka komai ya balance, heart rate ɗinka ya dawo daidai, bugun zuciyanka ya dawo yana bugu a sakonnin da Allah ya halicce shi ya dinga bugawa kenan. Saboda kowane bugun zuciya, kowane bugun jiki, wani organ na jikinka akwai lokutan da yake aiki. So wannan shakan da ka yi zai iya sa wannan sinadaran ya awaken ɗin wa'annan sinadaran, ya zama na cewa ka samu wannan kwanciyar hankalin da za ka iya yin bacci, stress ɗin nan ya fita, an samu wannan cortisol level ɗin da ya hau na sinadarin cortisol ɗin nan, shi ma zai sauka, zai dropping ɗin heart rate ɗinka. In hawan jininka ya hau, in bugun zuciyanka yana bugawa sosai fiye da normal, duk zai zo ya sa shi ya zama cewa ya yi dropping ɗinsu a abubuwanka, systems ɗinka sun dawo daidai. To kun ga yana da amfani sosai shinshina a undies ɗin mace. Mind you, ya zama da cewa hygiene mata, ban ci aji a shinshina mai wari ba ko kuma wanda ba shi da tsafta, ba ta da tsafta ba. So mata, kun ga ya kamata a nan, tunda kuna da tasiri sosai a mazajenku, ya zama na cewa kuna tsaftace abunku, kuna shan magunguna, kuna da infection, kuna gyara. Saboda me? Duk don wannan abin da kuka kun rena yana da ƙarawa mazajen ku lafiya da kuma nisan kwana. Allah ya sa mu dace.